إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللمسلمين والسامعين. Allah muke roƙo da sunayensa maɗaukaka da ya datar da mu da faɗin abin da yake so kuma ya yarda da shi. Duk wani abu da Allah ke fushi da shi ko kuma baya son sa, kada Allah ya furta harshen nan da faɗinsa a wannan wuri. ‘Yan uwa masu albarka da iyaye masu falala, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A da na rarraba wannan maudu'i kashi-kashi, illa iyaka tun daga fari na fahimci cewa ba lallai a samu wannan lokaci ba. Don haka mun dai ji sunan abu ne da ya shafi zuciya da cututtukanta da kuma tasirin Alƙur'ani da irin waɗannan cututtuka ɗin wurin waraka ga waɗannan cututtuka da ke cikin zuciya, wanda kaɗan cikin mutane ke kuɓuta. Lallai ‘yan uwa musulmi, mafi girman cuta da ke cikin zuciya ita ce cutar haɗa Allah da wani a wurin bauta. A duk lokacin da zuciya ta zamto ta samu wurin saka bautar wani wanda ba Allah ba a cikinta, to wannan zuciya ta zamo taɓaɓɓa, Allah ya tsare mu. Da wannan ya zama yana da kyau mu dinga yin tintintini ga juna game da abubuwan da suka shafi wannan, domin ba gani kake ba. Ba ka iya gane wancan yana da cutar munafurci, wancan cutarsa ta kafurci ce, wancan cutarsa ta hassada ce, wancan kuma ta ƙiyayya ce, kaza da ba a iya ganewa. Da haka da yaya kowa shi ya fi sanin kansa, mai gida shi ya fi sanin inda yake masa yoyo. Da haka kai kake ɗauke da ita, zuciyarka babu wanda ya isa ya ɗauke ta ko ya mallake ta, taka ce. Za ka iya sani in ilimi ne ka karanta yadda kowa yake karantawa, kai ma ka sani, ka kalla, ka saurara, amma zuciya babu wanda zai iya ɗaukar maka taka. Da haka kai ne za ka yi mata hukunci. Da wannan ya saka ko da aka sanar da ni wannan batu na wannan muhadara, ina ga ranar Laraba kenan, sai na bincika abin da yake kusa da ni, na tarar da wannan littafi mai albarka, Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan, wanda gaba ɗaya mujalladin nan gaba ɗayansa cututtukan zuciya ne. Ibnul Qayyim al-Jawziyya ya tattara su iri-iri, daki-daki, filla-filla da kashe-kashensu. Mun san akwai nafsul lawwama, akwai mutma'inna, akwai ammaratun bisu. Wannan ammaratun bisu, innan nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Waccan kuma nafsun mutma'inna ala ta'atillah wa irda'ihi subhanahu wa ta'ala, ta natsu, ta sakankance a ina a yi wa Allah biyayya da yi wa Allah da'a. Ita kuma waccan lawamatun, takan yi laifi, takan yi zunubi, amma a wannan lokacin kuma idan ta yi zuciyar tana jin ƙaiƙayi, ya yi ba daidai ba, ya saba wa Allah, Ya yi abin da Allah yake fushi da shi, a lokaci ɗaya kuma zuciyarsa ya kasa samun sukuni. Wannan duk da wanda yake da irin wannan zuciya, wataran wataran da izinin Allah zai daina wannan laifin. Saɓan da yake, da izinin Allah zai daina shi, saboda yana da mataki na zuciyar da ta ɗara waccan. Shi yasa da malamai suka kasa zukatan kashi uku: akwai alqalbul mayyit, akwai alqalbul marid, akwai alqalbus salim. Zuciya as-salim da suka kasa ta, sai na ce to ina ga babu laifi mu tsakuro na abu cikin maganganun Ibn al-Qayyim, mu ji karkasuwan waɗannan zukatan, ba dan komai ba sai dan ni in san a ina nake. Idan ina ƙasa ne, in ƙara hoɓɓasa, in ƙara ɗan yin sama, in cicciɓa. Kai ma an ka ji a ina kake, ka ƙara yin sama. Ba wai duka mu zubo ga baki ɗaya ba. Al-Imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya fara da kasa mana zuciyoyin yaya suke. Sai ke cewa: falqalbu sahihu huwa alqalbu salimu alladhi la yanju yawm alqiyamati illa man ata Allah bihi. Kubutattar zuciya ita ce wannan zuciyar da babu wanda zai tsira a wurin Allah ranar alkiyama sai wanda ya je wa Allah da ita. Haka Allah ya faɗa: illa man ata Allah bi qalbin salim. Shi kaɗai ne zai kuɓuta. Wannan ita ce ta farko. Kama qala Allah ta'ala: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da babu wanda zai iya amfanar ka cikin dukiyarka ko kuma ‘ya'yanka da ka tara, ba wanda zai amfane ka a cikinsu, in ji Allah maɗaukakin sarki, sai wanda ya je wa Allah da kuɓutattar zuciya, zuciyar da babu kafirci a cikinta, zuciyar da bata ƙunshi munafurci ba, zuciyar da babu bidi'o'i a cikinta, babu saɓan Allah, kaba'irar zunub, babu kuma dogewa akan sagha'irar zunub. Domin waɗannan dukkan su ga baki ɗaya ƙofofi ne da ke kai mutum zuwa ga jahannama. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Wasalimu huwa salim. Yace fasalimul qalb, wanda zuciyarsa take wannan nau'in cikin nau'ukan zuciya, qalbas salim, ya ce alladhi qad sarat salamatu sifatan thabitatan lahu, shine wanda aminci, natsuwa, siffa ce wadda ta lizumci irin wannan zuciyar. Yaya take? Domin shi annahu alladhi qad salima min kulli shahawatin tukhalifu amra Allah wa nahya. Domin shi ya saba wa dukkan, ya kuɓuta da dukkan wata sha'awa, duk wata sha'awar son zuciya da za ta iya sa bawa ya zakke ma abin da Allah ya umurni a yi, ya ƙi. Wannan zuciyar ita ba a nan take ba. A koyaushe ta ji umarnin Allah, ƙoƙari take ta yi ɗa'a ga Allah, ta yi biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. A lokaci ɗaya kuma idan ya ga hanin Allah maɗaukakin sarki, ko dai a cikin Alƙur'ani mai girma ko a cikin abin da ya inganta na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, to zai nisanci wannan abin. Wa min kulli shubuhatin tu'aridu khabara. Haka nan wannan zuciya ta kuɓuta daga dukkan wata shubuha da ta ci karo da abin da ya zo na Alƙur'ani ko sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cututtukan nan guda biyu su ne matattarar duk wata cuta a musulunci: maradu shahawat wa maradu ashubuhat. Maradu shahawat wannan na san rai ne da son zuciya. Shi wannan ya tattare a gindin saɓan Allah da zunubi da yin abin da Allah ya hana. Shine cututtukan sha'awa kenan. Cututtukan shubuha shi kuma yana da alaƙa da addini. Ga yadda Allah ya ce a yi, kai ka ce ga yadda kake so. Ga yadda Allah ya ce a yi, kai ka ce mu 'yan garinmu haka suke yi. Ga yadda Allah ya ce a yi, ya ce haka kowa ma yake yi. Ga yadda Allah ya ce a yi da manzon Allah, ka ce a ai malam wane haka yake yi. Ko kuma a ga wata shubuha, a ɗauko wani abu a makale a jikinsa. Misali don ya fito fili, Allah ya bawa Khadir damar sanin wasu abubuwan da bai sanar da Musa alaihi salam ba. Don haka Musa alaihi salam ya ga Khadir ya zo ya kashe yaro.
Ya ce a'a, ya za ka kashe yaro? Ya masa inkari. Ana cikin jirgin ruwa, Musa alaihi salam ya ga Khadir ya karya jirgin ruwa. Ya ce ya za ka rusa musu? A kharakta hali tughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Ya za ka balla mu mutane jirgin ruwan su, so kake ka nutsar da su a cikin teku? Amma fa ya manta an masa sharaɗin shiga makaranta. Tun ran da za a bashi admission an ce duk abin da ka ga na yi kar ka tambaya. Tun ranar farko har sai ran da ni na ga dama na baka labari. Yanzu ya inkari na biyu. Suka je gari na uku, katangarsu za ta faɗi, kuma mutanen sun ƙi ci da su, sun ƙi ba su wurin kwana, sun ƙi ba su haƙƙin baƙuntaka. Sai ce to a nan wurin sai ɗan canza siga, maimakon can ya yi inkari nan ma ya inkari, sai ce to law shi'ta latakhadhta alaihi ajra, da ka so da ka ce kai ma yanzu sai sun biya ka ladan wannan kwadagon da kai na gyara musu katanga. Yace daga nan ƙarshen karatu ya ƙare. Sai ya bashi labarin abin da ya faru. Shi wannan jirgin ruwan a gaba akwai sarkin da duk jirgin ruwan da bai da faci sai ya ƙwace. In dai jirgin ruwan ku ba mai faci ba ne, kwacewa zai yi. Yaron nan kuma da kake gani yana da iyaye guda biyu muminai. Sai muka ga Allah subhanahu wataala ya hukunta cewa gwara shi ɗin zai zama sanadiyar, in ya girma ya zamo sanadiyar kafirtar iyayen nasa biyu duka. Sai ya zamo an yi ba wan ba wan wan karatun ɗan kama, an rasa biyu duka. Sai in ya mutu shi a ƙarami ɗan aljanna ne, su ma suna kan imaninsu, bai girma ba ballantana ya zama sanadiyar shigar su wuta. Sai Allah ya hukunta cewa Khadir ya kashe shi. Ya ba shi labarin wannan. Na uku ya ce wannan kuma katangar da kake gani, a ƙarƙashinta akwai wata taska da mahaifin waɗansu ya marayu guda biyu, ubansu ya aje musu dukiya a ciki, sai ya yi gini a kai, ya yi lissafin sanda wannan ginin zai iya rushewa su sun girma, don haka wannan katangar kuma ta karkata za ta faɗi, shi yasa na miƙa musu da wannan katanga, ba wai dan na ji daɗin abin da mutanen gari suka yi mini ba ne misali. Sai ya ce wannan shine labari, kuma sai ya faɗi wani abu a wurin, ya ce wannan ba daga gurin shi ba ne, wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tastati alaihi sabra. Kun ga wannan kissa ce lafiyayya a Qur'ani, a suratul Kahfi, suratul Kahfi. Na'am. To sai wani mai marad, mai cutar sha'awa sai ce har yanzu shi yana samun ilmul ladunni. Yadda Khadir ya samu ilimin da Musa bai samu ba, to kuma haka kuke yanzu. Duk wani wanda yake addini to yana karɓan addini ne, buɗaɗɗen addini na littafi Ƙur'ani da sunna. Amma mu muna da wani ilimin batini, kamar yadda Khadir ma yake da ilimin da annabi bai sani ba, sai ce ilmun ladunni. Shikenan sai kaga an halatta wa mutane su ƙyale sallah, su ƙyale abubuwa da yawa wanda addini ne annabi har ya bar duniya yana yin su, amma su sun ware kansu. To wannan shine misali na maradu shubuhat. To suna nan da yawa iri-iri. Waɗannan guda biyun su ne manya-manyan cututtuka. To malam ya gaya mana waɗannan guda biyu, ya fara da su. Fasalima min ubudiyyati ma siwahu, sai wannan bawan Allah mai irin wannan zuciya ya kuɓuta daga cutar bauta wa duk wani wanda ba Allah ba, in ji Ibn al-Qayyim. Wa salima min tahkimi ghairi rasulihi, ya kuma kuɓuta ya sallama ga dukkan hukuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya haƙura da hukuncin wanda ba shi ba. Fa salima min mahabbatillahi ma'a tahkimihi li rasulihi fi khawfihi wa raja'ihi wa tawakkuli alaihi. Haka nan dai wannan bawan Allah zuciyarsa cike take da san Allah, da sallamawa ga al'amarin Allah da al'amarin manzansa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ta yanayin yadda in yayi tsoro ya ji tsoron dan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Idan fata yake ko kwaɗayi yake, a wurin Allah duka yake yi. Idan ya zamto a tawakkul ne zai yi dogaro, da Allah yake dogaro subhanahu wa ta'ala. Duka da Allah subhanahu wa ta'ala yake dogaro. Wal inabatu ilaihi wa dhulli lahu. Haka nan idan ya tashi tuba, ga Allah kai tsaye yake tuba.
In kankan da kai ne, ga Allah yake yi. Wa itharu mardatihi fi kulli hal, yana gabatar da abin da Allah yake so a kowane yanayi, a kowane lokaci. Wattaba'udi min sakhatihi bi kulli tariqin, kuma yana nisantar duk abin da Allah yake fushi da shi kuma yake kinsa a kowane yanayi. Wa hadha huwa haqiqatul ubudiyya. Mala ya ce wannan ita ce haƙiƙanin ubudiyya allati tasluhu illa lillahi wahda, wadda ba ta cancanta a karkatar da ita ga kowa ba sai Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai tilo, ba tare da abokin tarayya ba. Da haka yan uwa masu albarka, shi wannan bawan Allah mai wannan irin zuciya ta qalbun salim, yadda yake shine yakunu li ghairi llahi, huwa alladhi salima min an yakuna li ghairi llahi fihi shirkun biwajhin ma. Ya kuɓuta a zuciyarsa da ya zamto akwai wani nau'i na ibada ga wani Allah. Bal qad khalusat ubudiyatuhu lillahi ta'ala, bautarsa ta zamto ya kalailaice ta ga Allah shi shi kadai. Iradatan, idan nufi zai yi Allah yake nufata. Wa mahabbatan, idan so zai yi wurin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Idan kana son mutum ma kana yin abin da yake daɗaɗa masa rai, to ka ce kana son Allah, to in kana son Allah ya kamata, bal ya wajaba ka zakke ma duk abubuwan da Allah yake so don ka ƙara samun matsayi. Saurayi ne yake son budurwa, sai kaga yana zuwa mata da kyauta yau, gobe da kyauta, jibi da kyauta, gata da kyauta. Dan me yake yin wannan? Wai dan ta so shi. To kai ga wanda yake lillahi al-mathalul a'la, wanda mamallakin aljanna ne kuma mamallakin wuta, mamallakin duk jin daɗin duniyan nan da kake gani, taskarsa cike take. Inna khaza'inallahi mal'a, taskar Allah subhanahu wa ta'ala cike take, bayarwa yake kullum. Bal annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, yau da dukkanmu mutanen duniyan nan, mutanenmu da aljanunmu, na farkonmu da na ƙarshenmu, za mu taru a ban ƙasa guda ɗaya, dukkanmu mu roƙi Allah buƙatunmu, amma ba wai buƙata ta da taka ba, wanda ya fi kowa buƙata a wurin Allah, irin buƙatarsa mu ma za mu nema. Ma'ana kowa kenan buƙatarsa babba ce. Wallahi da Allah zai ba mu dukanmu, annabin Allah ya gaya mana ba abin da hakan zai rage a cikin taskar Allah, a cikin abin da Allah ya mallaka, sai fa in ka sa allura cikin teku ka tsame ta, idan akwai abin da zai ragu, to abin da zaka iya ragewa a cikin abin da Allah ya mallaka a taskarsa kenan, subhanahu jalla fi'ula. To ka san a lahira shi ke da wuta ga wanda suka saba masa, shi ke ya tanaji aljanna ga waɗanda suka yi masa biyayya, suka yi masa da'a, suka kaɗaita shi da bauta, suka yi addini irin na annabinsa sallallahu alaihi wasallam. A duniya kuma ka san shi ya mallaki irin wannan taskoki, in na arziki ne, in na koma menene, Allah ne mamallaki. In duk duniya za su so su tara maka mulki ko dukiya, in Allah bai rubuta ba wallahi baka isa ka zama ba. Kamar yadda in dukkansu sun taru don su talauta ka ko don su tsiyatantar da kai, ba su isa ba sai Allah ya ga dama. To bawan Allah, tunda shi yake da wannan, kuma kana son ka samu ƙarin matsayi a wurinsa, me ya fi cancanta da ka yi? Sai ka je ma abin da yake so, ka je ma abin da ya yarda da shi, ka nisanci abin da yake ƙi, ka nisanci abin da yake fushi da shi, sai ka samu daraja, sakakkiyar daraja. Allah ya datar da ni da ku baki ɗaya ga samun ƙarin darajoji a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka iradatan wa mahabbatan, haka nan wurin soyayyarsa, wa tawakkulan a wurin tawakkali dogaro, wal inaba, wa ikhbatan wa khashyatan wa raja'an, duka gabaki ɗaya waɗannan baututtuka ibadoji na zuciya a wurin Allah yake neman su. Kafin lokaci ya ƙure barin tsallake kawai in tafi kafin na biyun, sai ce akwai tambayoyi guda biyu a duk aikin da za ka yi. Tambayoyin nan shine lima wa kaif. Lima wa kaif. Duk aiki da za ka yi na biyayya, na neman lada, na ɗa'a a wurin Allah, wallahi tallahi sai ka ci wannan tambayoyin guda biyu, abin zai amfane ka. Da zara ka faɗi ɗaya cikin biyu an samu matsala, ɗan uwa mai albarka. Lima, me yasa zan yi? Wa kaif, yaya zan yi? An sakata lima shine Malam ya ce su'alu an illatil fi'li wa ba'ithihi wa da'ihi. Tambaya ce wannan ta dalilin da yasa zaka aikata wannan aikin. Sannan me ya tunkuɗo ka, me ya zaburar da kai wurin ganin kayi wannan aikin? Yace hal huwa hazzun ajil min hududin amil, shin wani abu ne na nan kusa-kusa da kake so na duniya? Wa gharadun min aghrab, ko wata manufa ce cikin manufofi na duniya, min aghradid duniya, fi mahabbatil madhi, na san a yabe ka, a jinjina maka, a kururuta ka, a ɗaga ka, a nuna, wannan ne yasa kai wannan aikin? Minan nas, daga wurin mutane, aw khawfu dhammihim, ko kuma tsoron zargin su. Duka cuta ce biyu, kowace ta sha bamban da juna. Wannan so yake a yabe shi, burinsa kenan kawai, e wane mu muka yi masa, wai yayi fadan Allah a ɓoye, sai kuma ya zo yana gaya wa mutane, sai ya rusa aikin gaba ɗaya. Wani da kuke gani, a lokacin da ya zo neman admission mu muka sama masa, a lokacin da ya samu jami'a a gidana ya zauna, a lokacin da ya kaza mu muka yi maka, ai promotion ɗinsa ma bai iya komai ba sai da ni na je na yi kaza. Kai ka je kai dan wa kai? Dan Allah ya baka lada, Allah zai baka ladanka in kai dan shi. Sanarwa ɗin fa wai cutar shi ne, kamar ma'ana ina da matsayi a wurin mutane, ina da kima, na san ina da wannan kimar, amma mutane har yanzu na ga ba su gane ba, ba su sani ba. Da haka gwara in musu bayani fa kowa ya san waye ne. E mu ne muka yi wa wane kaza, kaza da aka yi mu muka yi shi, wane ma ai mu muka ɗaga shi. To wannan yake so sai mutanen su, a ashe babba ne, to iya ladanka kenan bawan Allah, iyaka ladan kenan a nan zai ƙare, ko silin ɗin gidanka ba zai wuce ba. Amma da zarar dan Allah ne, to Allah ya gaya mana formular, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ku sani dai kadai muna ciyar da ku ne dan neman fuskar Allah, dan neman ladan mu a wurin Allah. Ba abin da yasa muke yin haka shine dalili, Allah muke nema ya ba mu lada. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman sakamako a wurinku ko godiya ma kai ba masu, babu godiya babu sakamako. Ka fi samun sanyin rai, ka kuma huta da cututtukan yau da kullum. Idan ba haka ba, a yadda mutane suke da ɗabi'ar ɗan adam zaluman jahulan, za ka dinga ganin butulci, kayi amma ba za a mayar maka ba. To don Allah wannan ba cuta ba ce? Idan dama don Allah ka yi fa, kaga an hutar da kai da wani rabi ko wani kaso na cutar zuciya. Idan ba haka ba yanzu wanan nan fa ni na masa kaza, na masa kaza, na masa kaza, kuma yanzu ga ni cikin kaza kuma ya banna haka. Sai ka ji a kawai ya zama ana nan ana nan, kuma sai ka ga ana dan jan jiki, ya zama matsala. La wallahi wannan mayi dan Allah ita kanta cikin hanyoyin abin da za mu zo a gaba, hanyoyin maganin cututtukan zuciya ne. Ka yi abu dan Allah shikenan ka huta. Amma an ba haka ba, ka zargi wannan yau, gobe ka zargi wancan, gata ka zargi citta, kullum kaga kana ta tayarwa da kanka matsaloli. Amma da zarar ka yi dan Allah ka huta. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yin aiki dan shi, to wannan shine ansar ta farko. Lima, dan me nayi? Ansar ta farko kenan. Ka yi dan Allah, shi kenan ka huta. Ya kai dan uwa mai albarka, mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa, wallahi ka huta. Dinan wa duniya, duniya wa akhira, a duniya da lahira ka huta, sai dai ka jira sakamako. Tambaya ta biyu, kaif, yaya kai? A kayi ne da molanka? Na gani ana yi ne? Shaci faɗi ne? Unguwarmu ce ke yi, ko garinmu, ko ƙasarmu, ko ƙabilarmu, shi yasa na yi? A'a, annabin Allah ne ya aikata, ni ma nake aikatawa. Wata rana an ga Abdullahi dan Umar ya zo wajen wata bishiya, sai ya kewayo, suna tare da mutane, sai ya ƙara kewayowa, sai ya sallama. Suka ce menene wannan? Ya ce ni ma ban sani ba, ni dai na taɓa ganin annabin Allah ya yi, shi ya sa na yi. Ba shi kenan ba ka huta? Sallah wannan annabin Allah ya ce mana sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yi.
To ba fa yadda za ka yi kai yadda kai ka so ka yi kuma ta zamo karɓaɓɓa. Dole ne ka san yaya siffar sallar annabi take, yaya yake daidaita ruku'unsa, in ya ɗago yaya ɗagowa take, ko koyin ta yake kawai ‘yar faki ba yawa sai lada. A irin tashin ce za ka samu lada. Azumi ya yi, ya kuma siffanta, ya karantar. Aikin hajji ya ce masahabbai, khudhu anni manasikakum, ku kalli yadda nake yi, ku yi duk abin da kuka ga ina yi, ni ma ku yi. Kuma waɗannan abubuwan Allah cikin hikimarsa da rahamarsa da alƙawarinsa na kare wannan addini ya sa an samu zarata da suka dawwane waɗannan abubuwan suka rubuce su. Ga su nan: Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Imam Musnad Imam Ahmad, Musnad Ad-Darimi da sauran littattafai duka an rawaito. Komai kankantar abu, kada hannu wannan a sallah sai da aka rawaito mana ya annabin Allah yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka in ko har haka ne, babu yadda za a yi ibada ta zamo karɓaɓɓa sai in ta dace da yadda annabi yayi. Waɗannan dalilai guda biyu hujjojinsu, na farko Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba umurce su ba sai da su bauta wa Allah madaukakin sarki suna masu tsarkake addini gare shi. Wata ayar daban ya ce lillahi, wannan ayar Fatir, qul lillahi a'budu mukhlisan lahu dini, balillahi a'bud mukhlisan lahu dini. Allah kadai nake bautawa ina mai tsarkake addini gare shi. Amma game da bibiyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Aisha ta rawaito radiyallahu anha tace annabin Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa raddun wa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya kagi wani abu a wannan addini ya aikata shi a matsayin addini yake yi, wannan abun mai dajje ne komamme. Idan kuma ya aikata wani aiki, wani zai iya cewa ai ni ban kirkira ba, ba ni na fara ba, dama na tarar ana yi, haka aka haife ni ana yi. Sai aka ce to duk wanda ya aikata wani aiki wanda baya cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma mai daje ne, babu lada. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya gaya mana a nan wurin waɗannan dalilai ne guda biyu, ba wai daga kansa ba ne ba, a'a kun ji daga inda ya ciro su a Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.